Ni da yayana, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyada ta ce, "Ni ma dai abin da na gani kenan." Miƙewa ta yi ta je ta zubo abinci, ta zauna tana ci, tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da shi da safe. Duk sanda ta tuno da lokacin da ya ɗora hannunsa a kan ƙirjinta, sai tsigar jikinta ta tashi. Wanda tun da suka fara fitowa ba ta taɓa jin wani yanayi a jikinta ba, sai a wannan karon da suka yi ita da shi. Washe gari da safe, da yake tana riga kowa tashi a gidan, Baba Ladi da Baba Marka na cikin ɗaki suna bacci. Ta share gidan, ta haɗa kwanuka ta wanke, ta nufi banɗaki domin ta wanke. Tana tura ƙofar banɗakin, lokacin shi kuma yana ɗaura igiyar wandon shi. Karaf suka haɗa ido. A razana ta sauke idonta ƙasa, ta saki ƙofar, jiki na ɓari ta bar wurin. Wayyo Allah, wannan meye a marar shi kamar gashin jinjiri a kwance, baƙiƙƙirin a jikinsa? Dama haka jikin maza yake da gashi? To me ya kawo gashi a mararsa? Jiki a sanyaye ta je bayan Baba Ladi ta kwanta, ta rintsa ido, tsigar jikinta sai tashi take yi. Sadam kam ya ji takaicin ganin da ta yi masa. Yana ɗaure tazuge, wato Allah ne ma ya so shi, ya riga ya gama uzurinsa, da yarinyar nan ta wuce shi. Ya fito ya ɗauki brush ɗinsa inda ya ajiye ya goge bakinsa tsaf, ya koma masaukinsa cike da takaicin yarinyar. Sayyada shiru ta yi a bayan Baba Ladi, tana zare ido. Rintsa ido ta yi, sai kuma ta buɗe da sauri. Ta miƙe zaune ta hau sosa kai. A hankali ta miƙe ta je ta ɗaga labule, tana leƙensa yana goge bakinsa. Ta jima a tsaye a bakin ƙofa, sai da ta ga ya miƙe ta yi saurin sakin labulen. Ta dawo ta zauna, tare da zabga tagumi tana tunanin abin da ta gani. Can ta saki ajiyar zuciya da ta ji tafiyarsa. Da alamu ya koma masaukinsa, sai ta fito, ta ɗibi ruwa cikin bokiti, ta je ta wanke banɗakin. Tana fitowa shi ma ya fito daga ɗakin da yake. Suka haɗa ido, ta yi saurin ɗauke kanta. Tana gumtsa baki. Dariya take so ta yi, amma tana jin tsoro. Sadam ya girgiza kansa ya wuce ɗakin Baba. Bacci take sosai, ya hau tashinta. Buɗe idonta ta yi tana salati tare da hamma. Da alama tana jin daɗin baccin ya ce, "Baba, ruwa nake so mai zafi na yi wanka. Zan fita da wuri domin in zaga 'yan uwa. Kwana 2 kacal zan yi na koma." Baba Ladidi na ɗaura ɗankwalinta ta ce, "Ai kuwa babu ruwan zafi, sai dai na ɗora maka idan na dama kunu." Ya ce, "A'a, ki fara ɗora min ruwan zafin kafin ki ɗora kunun." Ta ce, "To haka za a yi." Sai ta hau kiran Sayyada, ta shigo tamkar wata mai hankali ta ce, "Gani Baba, ki ɗora wa mijinki ruwan wanka." Jin abin da ta ce ya sa ta zumbura baki tare da faɗin, "Kai Baba." Miƙewa ta yi ta bar gurin, duk suka bi ta da kallo. Ya ce, "Wallahi Baba Ladi kina bani haushi. Wannan wace iriyar magana ce, salon kawai ta raina ni? Yaushe na zama mijinta?" Baba ta ce, "Yau kwana nawa ne kuma? Ai gwara in dinga kiranta da sunan matarka, ya fi armashi." Takaici ya sa ya miƙe ya fito tsakar gida. Tana tsugunne can wani keɓantaccen guri da suke girki. Tana kunna wuta a kurfoti. Ya tsira wa bayanta ido, yana ayyana abubuwa da dama kanta. Shi yanzu ya auri wannan yarinyar? Ya auri me? Yarinya babu fasali, babu gaba babu baya, sai uban tsayi kamar Lisha. Shi ya fi son mace mai breast da hips sosai, duk da dai yarinyar bata gama girma ba. Amma yana ganin anya kuwa, sai dai ya lura tana da shafaffen ciki, da alama kuma za ta yi hips masu kyau. Duk hannuwansa ya zura a cikin aljihu yana kallonta. Ta miƙe da wata butar ƙarfe da suke ɗumama ruwa, ta je ta ciko da ruwa ta ɗora kan wuta. Tana juyowa suka haɗa ido. Ƙasa ta yi da kanta tana kau da kai. Ta zo za ta wuce shi. Sai da ta zo dab da shi, sannan dariyar Dariyar da take ɓoyewa ta subce mata, sai ta rufe bakinta da tafin hannunta tana ƙyaƙyatawa, idanunta tsaye a kansa, tamkar ta ga mahaukaci. Shan kunu ya yi sosai, saboda ya fahimci abin da take wa dariya ya ce, "Don ubanki dariyar me kike? Wa kika mayar mahaukaci a nan gurin?" Baba Ladi ta fito da sauri tana faɗin, "A'a, ya na ji ana zagi kuma?" Sayyada ta yi bayanta ta ɓoye tana tiƙar dariya. Baba ta ce, "Ba na son shashanci, dariyar me kike yi haka?" Tana dai dariyar ta ce, "Baba, ga shi nan a tsaye, shi ne ya bani dariya. Wai da girmansa yake tusa? Ha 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 ha. Allah Baba baki ji tusar tasa ba mai warin tsiya. Da ƙyar na wanke ban ɗakin." Baba Ladi ta kama dariya tana tafa hannu. "O ke ki ji ja'irar yarinya. Sayyada ina kika ga yana tusar?" Shiru ta yi tana kallonsa tana dariya. Sadam ya yi tsaye yana kallon su daga ita har Baba. Haushi suke bashi. Yana tunanin abin da zai yi musu ya huce. Yarinyar nan Sayyada ta raina shi. Wai shi yake tusa mai wari? Amma dai ya ji daɗi da bata faɗa wa baban cewa ta gan shi yana ɗaura tazuge ba. Baba ta ce, "Sadam, to ka ji rainin da Sayyada take maka ko? Ni na san barkwanci ne kawai irin nata. Sayyada kenan." Takaici bai bar shi ya ce musu komai ba, sai ya yi shiru da bakinsa. Shiru ma magana ce. Ɗauke kansa ya yi tare da kau da kansa, ya murtuke fuskarsa. Yana kallon yadda ruwan ke tururi, ya sa ya miƙe. Ai kuwa ta zabura da gudu ta yi hanyar fita. Wai ta ɗauka dukanta zai yi. Karo suka buga da Amina, tana ɗauke da wani dogon kofi mai marfi, cike da kunu mai zafin gaske. Ai kuwa duk kunun ya kware a jikinta, inda ta fasa wani irin ihu tana tsalle. Raɗaɗi da zafi ya ishe ta. Amina ta jefar da kofin ta yi kanta da gudu, tana goge mata, ita kuma sai kwara ruwa take a jikinta. Baba Ladidi ta ƙaraso gurin tana salati, tare da faɗin, "Garin yaya haka ta faru? Maza maza ki cire rigar, kai, abu bai yi daɗi ba." Yana tsaye daga inda yake yana kallonta tana kuka, duk ta yi wujiga-wujiga da ita. Baba Marka ta fito daga ɗakinta tana faɗin, "Jama'a, wai me ke faruwa ne? Nake ta jin kuka da hayaniya." Ta ga Sadam a tsaye, bai ce mata komai ba. Sai ta ƙarasa inda suke tana tambayar ba'asi. Baba Ladi ta faɗa mata abin da ya faru. Ta ce, "Sayyada, wannan guje-gujen naki ba shi da amfani. Kin ga abin da ya jawo miki ko?" "Ni fa Baba ki ƙyale ni, kar ki yi min wannan mitar taki. Kawai ki ƙyale ni na ji da abin da nake ji." Ta faɗa tana ƙoƙarin zare rigar jikinta, wanda ko 'yar shima babu. Ita kuwa Baba Ladidi sai taya ta take. Sadam na ganin sun saɓula rigar ya ɗauke kansa da sauri. Sunkuyawa ya yi ya ɗauki ruwan zafinsa da ke kan wuta, ya kama hanyar banɗaki. Yana kau da kai ya isa inda suke. Tsautsayi ya sa ya ɗaga kansa. Ai kuwa karaf kan ƙananan breast ɗin Sayyada da suke a tsaye kamar agwaluma, tas-tas da su, shatin saman nasu ya yi baƙi, abinka da farar fata. Tsigar jikinsa ta miƙe yar. Cikin rashin hayyaci ya isa bakin rijiya, ya ja ruwa ya sirka, da sauri ya ɗauka ya shiga banɗaki. Yana jin yadda gabansa ke harbawa, alamun lafiya da kuma alamun sha'awar shi ta motsa. Cikin dauriya ya yi wankan ya fito, da fuska a ɗaure. Ko da ya fito, sam bai kalli inda suke ba, ya nufi ɗakinsa domin kintsawa. Baba Marka ta ce, "Wannan dai shashanci ne Sayyada, ki ɗauki rigarki ki mayar. Haba, ai bai dace ba ki cire riga alhalin kin san kin soma girma. Sai ka ce wata yarinya ƙarama." Baba Ladidi ta ce, "A'a Marka, ƙonewa fa ta yi, kike cewa ta sa riga. Mu bari dai gurin ya sha iska tukunna. Idan rigar za ta sa, sai ta sa, amma ba yanzu ba." Marka ta ce, "Ai shi kenan." Wucewa ta yi ɗakinta, ita kuma Amina ta ɗauko jog ɗin ta fita. Sayyada da Baba Ladi suka nufi ɗaki. Baba Ladidi na cewa, "Zuwa anjima Idan bata daina yi miki raɗaɗi ba, sai mu je gurin tofi. Sayyada ta samu guri ta yi rashe-rashe a tsakar ɗaki. Ƙirji a buɗe, saboda tsabar sangarta, wai ita ta ƙone. Baba Ladi ta fito ta ɗora musu kunu tana faɗin, yau dai babu halin siyo mana ƙosai kenan. Dole in ɗauki mayafi in je da kaina. Bari dai na ɗora ruwan kunun. Kullum daga ɓangaren Baba Tanko ana kawo musu kunu da yawa, amma saboda rigima irin tasu ta tsofaffi, sai su ce sai sun dama da kansu. Kawu Tanko da kansa yake siyo musu ƙosai, iya inda zai ishe su, amma sai sun ƙara siya, idan yara sun shigo su yi ta raba musu. Ganin yana wahalar da kansa ya sa ya daina siya musu ƙosan, shi ne suke ba wa Sayyada tana siyo musu kullum da safe. Baba Marka ta fito da lulluɓi a kanta ta ce, to tun da kin ɗaure wa 'yar aikin tamu gindi, sai mu je siyo ƙosan da kanmu. Ta ce Marka kenan, ba ɗaure mata gindi na yi ba, ni na san sharrin ƙonuwa, shi ya sa na ce ta zauna babu riga. Yanzu tana iya saka rigar, ƙunar ta zo ta tashi. Kin ga yanzu wa gari ya waya, gwara a bari ta sha iska tukunna. Baba Marka ta ce, to ai shi kenan. Ni da ina ganin hakan bai dace ba, tunda Sadam na gidan, kin san fa shi namiji baya raina abu. Ladi ta yi dariya irin tasu ta tsaffi ta ce, haba Marka, kamar ba shi zai aure ta ba, ai ba laifi ba ne, kuma ba da gangan ta cire rigar ba. Tsautsayi aka samu. Marka ta ce haka ne kuma. Ta ce bari in ɗauko mayafi na mu je gurin Tabawa mai ƙosan. Ladi ta yafa mayafi suka kama hanya suka fice daga gidan, wai sun tafi siyo ƙosai. Tsaf ya fito cikin tufka na yadin kashmir, ya yi kyau sosai. Bai sanya hula ba, saboda ba ma'abocinta ba ne. Sai dai ya gyara sumarsa sosai, sai ƙamshi yake mai daɗi. Jin gidan shiru ya sa ya nufi ɗakin Baba Ladi. Al'amarin ya zo masa a bazata. Yana ɗaga labule ya ganta ta yi wata iriyar kwanciya, bacci ma take yi. Tsira mata ido ya yi yana kallonta. Tas ya ƙare mata kallo sama da ƙasa. Ba ƙirjinta da ke waje ba, har ɗan fant ɗinta sai da ya hango, sakamakon kwanciyar da ta yi. Rai ɓace ya buɗe baki yana kiran Baba Ladi. Shiru ya ji, ya sake labulen da sauri. Ya buɗe ɗakin Baba Marka, ba ta nan. Da alama tare suka fita. Tsakiyar tsakar gidan ya tsaya yana tunani. Tsaki ya ja, ya sake ɗaga labulen ɗakin Baba Ladidi. Tana nan inda take. Sai kawai ya shiga ɗakin ya tsaya a kanta. Sayyada cikin bacci ta ji kamar motsi a kanta. Ido ta buɗe ta gan shi tsaye, sai ta yi saurin miƙewa tana zara ido. Sai sannan kuma kunya ta kama ta. Ganin ƙirjinta a buɗe, sai ta jawo ɗankwali za ta rufe. Ya fizge ɗankwalin yana mai tsira mata lumsassun idanunsa. Hawaye ya fara zubo mata daga ido. Rufe min baki don ubanki, ya faɗa tare da kau da kansa. Hannu ta sa ta rufe bakin. Ya ce me kenan hakan da kika yi? Shiru ta yi. Ya ce ke ba kya kishin kanki wai? Duba ki gani, kin kwanta babu riga. Ba kya tsoron wani ya shigo ya ga jikinki don uwarki? Ko ‘yar uwarki mace ta ganki a haka, ai ta cuce ki. Bare kuma namiji. Wani ma danne ki zai yi, duk da ƙananan shekarunki. Tana hawaye ta ce, Amina ce fa ta kwara min kunu a jiki, kuma duk nan ɗina ya ƙone, shi ne Baba ta ce na zauna babu riga. Ƙunar ta sha iska. Hararta ya yi, tare da yamutsa fuska ya ce, ai da ke da babar ban san wanda ya fi wani hauka ba. Duk abin da ya faru ai ke ce kika jawo wa kanki, da guje-gujenki na banza da wofi. Ko ba dariya kike min ba? Shiru ta yi tana kare ƙirjinta da hannu. Hannu ya sa ya ɗauke hannunta daga gurin yana faɗin, me kike rufewa bayan na gama gani? Kau da kai ta yi, sai kawai ya sanya hannu ya murɗe breast ɗin nata ɗaya. Cikin azaba ta ƙwallara ƙara, za ta miƙe ya ce koma ki zauna. Jiki na kyarma ta koma ta zauna tana faɗin, don Allah ya Sadam ka yi haƙuri ka ji? Cikin sigar ɓagararwa ya ce, me kika yi min da za ki bani haƙuri?
Cikin rashin wayo da dabara ta ce, "Na leƙa ka kana ban ɗaki." Harara ya watsa mata ya ce, "Don ubanki da kika leƙa me kika gani?" "Wallahi ban ga komai ba," ta faɗa tana ɗaga hannunta. Murmushin mugunta ya yi ya ce, "To me yasa kike min dariya? Ko ni ɗin mahaukaci ne?" Girgiza kai ta yi tana hawaye. Ya tsirawa breast ɗin ido, sun yi wani irin jiɓir da su, sun burge shi ƙwarai. Yaƙi kawai yake da zuciyarsa, kar ta sa shi aikata abin da ba shi kenan ba. Ya ce, "Ki kiyaye ni wallahi, ni nan ba Yaya Sule ba ne, marainin wayonki, kin san halina, kika yi min shirme zan ci ubanki ne, kuma in kwana lafiya, don haka ki kiyaye." Ta ce, "Ka yi haƙuri." Shiru ya yi tare da miƙa hannu zai kama breast ɗin. Ta zabura tare da ƙanƙame jikinta guri guda. Ya ce, "Dalla malama tsaya, duba miki gurin ƙunar zan yi." Sai ta saki jikinta tana kallonsa, ya ɗora hannu a kan duk breast ɗin nata, yana latsawa. Wannan karon ba da mugunta yake ba. A hankali yake yi yana shafa breast ɗin yana murzawa. Ajiyar zuciya ta sauke, ta tsira masa ido tana kallonsa. Shi ma ita yake kallo. Cikin wani irin yanayi mara misaltuwa ya ce, "Ina ne gurin?" Ta ɗauki hannunsa tana ɗorawa kan breast ɗin, inda kunun ya fi zuba. Murya a sanyaye ta ce, "Nan ne." Shafa gurin ya yi sai ya fara motsi da bakinsa. Da alama addu'a yake yi. Ya gama ya tofa a hannunsa, ya shafa a gurin. A hankali ya cire hannunsa daga gurin ya ce, "Ɗauki rigarki ki sa." Babu musu ta ɗauki rigar ta sa tana kallonsa ya fita daga ɗakin. Sai ta koma ta kwanta tana takurewa. Shi kuma yana jin motsin shigowar su Baba Ladidi. Sai ya yi saurin shiga ɗakin tare da sayo ƙofa. Zama ya yi kan katifa tare da dafa kansa. Baba Ladi ta ɗaga labulen ɗakin ta shiga da sallama a bakinta. Sayyada ta buɗe lifsassun idanunta, ta amsa tana ƙoƙarin miƙewa. Zaune Baba Ladi ta samu guri ta zauna tana faɗin, "Ki tashi ki sha kunun, ga ƙosai na siyo mana. Yau gurin Marka babu jama'a sosai, shi ya sa na dawo da wuri." Sayyada ta miƙe zaune tana mutsuka ido. Baba Ladi ta bi ta da kallo ta ce, "Bacci kika yi ne? Na ga duk kin sauya lokaci ƙanƙani." Sayyada ta sunkuyar da kanta. Girgiza kanta ta yi, ba ta ce komai ba. Baba Ladi ba ta kawo komai cikin ranta ba ta ce, "Idan kin karya sai ki kwanta. Na ga alama bacci kike ji." Ita dai Sayyada ba ta ce komai ba. Kwata-kwata ma ba ta cikin natsuwarta tun bayan fitarsa daga ɗakin. Mazubi ta soma samowa ta ɗibar masa ƙosan. Tana nufin shiga ɗakin shi kuma ya fito. Ta ce, "Ina za ka je kuma ga ƙosai na kawo maka?" A daƙile ya ce, "Zan je can sashen Kawu Tanko na karya a can." Ya kama hanyar fita. Baba Ladi ta bi shi da kallo tana gyaɗa kai. Har sai da ya fita daga ƙofar ta ɗauke kanta. Tana girgiza kai tare da faɗin, "Miskili kenan." Ƙofar Kawu Tanko ya nufa, lokacin kawun tuni ya fita gona. Suka gaisa da Baba Iyatu. Amina ta fito daga ɗaki a nutse ta gaishe shi. Ya saki fuska yana amsawa. Ta ce, "Yaya Sadam, jiya ka ce za ka duba littattafai na makaranta." Ya ce, "Na manta ne, amma yanzu je ki ɗauko in duba miki." Ta miƙe da sauri ta nufi ɗaki. Baba Iya ta ce, "Kafin ku fara karatun, bari in kawo maka kunu ka karya. Ko a yi maka wani abincin ne?" Ya ce, "Kunun ma ya isa Baba." Ta ce, "To." A cikin mazubi mai kyau ta kawo masa kunun tsamiya, sai ƙamshi yake gwanin sha'awa. Gefe guda kuma ga wainar gero cikin wata samira ta ji ƙuli-ƙuli, ta yi kyau. Ya ce, "Gaskiya Baba na ji daɗin wannan wainar. Na kwana biyu rabona da in yi irin wannan karin kumallon." Baba Iya ta ce, "Ai dama ku mutanen birni ba kwa damuwa da cima irin wannan, amma ta fi gina jiki da ƙara lafiya." Ya ce, "Gaskiyar Baba." Hira suke da ita har ya kammala karyawa. Amina ta ɗauko jakar makarantarta, ya duba sosai, ya yaba da ƙoƙarinta. Nan ya rasa kyautar da zai yi mata ya ce, Me kike so na siya miki? Murmushi ta yi, ya ce, ki faɗa mana, ai ni na yi miki alƙawari zan ba ki kyauta. To masu sauraro.